Turji. Shin wai wane ne wannan ƙasar gumin ɗan fashin dajin wanda ya ƙaurin suna a cikin dazukan jihar Sokoto da Zamfara? To dai asalin shi sunan Turji na gaskiya Muhammad Bello. Kuma an fi saninsa da Turji saboda irin suna ne na yarinta, kamar yadda Dr. Murtala Rufa'i na Jami'ar Usmanu Danfodiyo, wanda ya bincike akan ayyukan 'yan fashin daji ya kuma rubuta wata makala on Bandit, ya bayyana a BBC. Asalin mahaifin Turji sunansa Usman, amma an fi saninsa da Mani na Maraki. Ɗan asalin Marake ne, fitaccen mutum ne da ya shahara a kiwo. Mahaifiyarsa kuma mutuniyar Kagara ce, Kagara ta yankin Isa da Sabon Birni a jihar Sokoto. Dr. Murtala ya ce Turji ya fara kiwo tun yana ɗan ƙarami, kuma ya yi makarantar Islamiyya, amma fa ba karatu ya mai zurfi ba kamar inda wasu suke tunani.
To tabbas Muhammadu Bello ya yi karatun Islamiyya, kuma yana da ilimi gwargwado irin nashi na addinin Musulunci, amma ba ilimi mai zurfi ba kamar yadda mutane ke tunani. Kuma bai da boko, ilimi na boko, wanda za a iya cewa gashi ya taka kara ya karya. A nawa hange da kuma tattaunawa da na yi da na kusa da shi, ya yi karatu wanda bai wuce ƙara karatun primary school ba.
Abin tambayar anan shine, tun wane lokaci ne Turji ya fara wannan muggan ayyukan nashi na fashin daji da garkuwa da mutane? Gashi har yana neman gagarar hukumomin Najeriya.
Kacalla Turji ya shiga wannan, ya samu kanshi cikin wannan hali ba da wani dogon daɗewa ba. Don ko da wannan rikice taso a Zamfara lokacin su tsoho wanda aka yi sani da Buharin daji, Kacalla Turji na ƙarami, kuma ɗan ƙaramin yaro, kuma bai shiga wannan aƙida ba.
Na san wani zai tambaya menene shekarun Turji, kuma yaransa da suke taya shi wannan mugayen aikin sun kai nawa. To Dr. Murtala ya mana ƙarin bayani akan haka.
Waɗanda an tsaran wannan bawan Allah yara ne ƙananan ko su da ba su taka kara suka karya ba, su wane ne? Ba wani bane bayan irin su Kacalla Bingel. Kacalla Bingel na birnin Kagara, mutumin Kagara ne. Kagara jihar Zamfara ta yankin Shinkahi. Akwai Baleri, Baleri mutumin Fakai ne, abokin Turji ne, tare suka tashi. Akwai kuma Alhaji Auta, Auta Bubaje. Auta Bubaje warin Turji ne, tare suka tashi. Bello Kagara warin Turji ne, abokin shi ne, tare suka tashi. Yalo ɗan Bakwalo bai yi warin Turji ba, amma ɗan Bakwalo yaro ɗan uwan Turji ne na jini. Kuma Turji duniya babu wanda Muhammadu Bello Turji ke ji da shi duniya wanda ya wuce ɗan Bakwalo. Akwai Malam Ila Manawa. Malam Ila Manawa warin Kacalla Turji ne, abokin shi ne, tare suke kusan komai. Akwai Yalo Emiya, ko shi mutumin Kagara ne. Idan ka diba akwai kuma Abdullahi, ko shi mutumin Kagara ne. Akwai Umaru na Gona, ko shi mutumin Kagara ne. Idan ka diba wannan bayanin, mutane ne waɗanda wari ne tsara ‘'yan uwa abokai suka tashi suka shiga wannan, suka samu kansu cikin wannan halin. Dukkan waɗannan da nake gaya ma 'yan shekara 27 ne zuwa 35. Babu waɗanda Kacalla Turji ke ji da su duniya waɗanda suka rance mutanen nan guda 10 da ka ji na gaya ma. Akwai ɗan ƙwaro wanda ban faɗa ba. Ɗan uwa ne, abokai ne. Sa'an kiwo ne, tare suka tashi, tare suka yi kiwo, tare suka yi dukkan rayuwarsu da ka sani. Kuma yau ɗauke suke da bindiga, ba wanda bai ɗauke da bindiga.
Wasu masana na ganin matsalar satar shanu da aka riƙa samu a baya ko kuma shekarun baya tana daga cikin matsalolin da suka haifar da ɓarayin daji irin su Turji.
Zalunci da aka yi ma al'ummar Fulani ta wannan yanki shi asalan shi a dalilin ɗaukar bindiga da kuma makami na wa'annan yaran. Ban ce abin da suka yi daidai ba ne, an zalunce su, an ci amanar su, an yi musu ba daidai ba. Babu isasshen ilimin boko, babu isasshen ilimi na Arabiya, bale su ce bari su tashi su kai ƙara. A nasu tunani irin nasu, ansa ko kuma yadda ina su yi su fito ma wannan matsala shine su ɗauki makami. Sun tashi sun ɗauki bindiga saboda su ƙwato haƙƙin mutanensu da suke ganin an zalunta.
Shin menene gaskiyar bayanan da suke cewa su Turji suna da alaƙa da ƙungiyoyi masu da'awar kishin addini, kamar yadda rahotanni da yawa suke faɗa?
Maganar gaskiya, duk da abin da suke yi abu ne na rashin hankali, Babu mutum guda cikin waɗannan dai da na faɗa. Babu wanda zai yarda da wata ƙungiya ta shigo cikinsu. Kada ka manta na yi bayani na nanata da cewa waɗannan mutane ne 'yan lardi guda, 'yan yanki guda, 'yan uwa. Barin wani baƙo ya shigo cikinsu alal misali, su kansu ba za su yarda da wannan ba. Saboda na ɗaya ba isasshen ilimi ke gare su na addini ba. Bale ka ce bari wata ƙungiya ta duniya da ke da alaƙa da wata aƙida mummuna ta zo ta shiga su, ba za su yarda ba.
Mece ce dangantakar Turji da mahaifinsa a halin da ake ciki yanzu?
Mani na Marake da ‘'yar Kagara babu wanda adda hulɗa, babu wanda adda hulɗa da Turji. Uban shi ya bi shi babu adadi ya bar rayuwar na ya bari. Shi yasa ya tashi daga yankin da yake na Zamfara ya tai Kano ya zauna a Kura ta Kano misali, daga nan ya tashi ya koma Jiga. Ita ‘'yar Kagara har yau har gobe ‘'yar Kagara ba ta son ka ambatan mata sunan Turji. Kuma mutanen da a wannan yanki sun sani, sun shaide ta da wannan abu ne wanda ya riga ya fi ƙarfinta, babu abun da za ta yi.
Yaya batun sulhu da aka ce ana ƙoƙarin yi da su Turji?
A tabbas a Kacalla Turji ya nemi sulhu. Wannan ba ƙarya ba ne, ya nemi sulhu saboda ya ji yana buƙatar sulhu. Kuma akwai dalilai da yawa da na sa Kacalla Turji ya nemi sulhu. Ba wai maganar zahin wuta ko bala'i ko masifa ya sa ba Allah ne ya magana sulhu ba.
To menene kuke kallo yasa?
Abun da a dalilin shi na neman sulhu, akwai shugabanni waɗanda a gaba gare shi, waɗanda yaka jin maganar su, waɗanda yaka girmamawa, waɗanda yake da mutunci da su, waɗanda wasunsu 'yan bindiga ne, wasunsu ba 'yan bindiga ba ne, su suka turtsatsa shi da cewa abun nan ya isa haka nan.
Babbar tambayar a nan ita ce, shin da zuciya ɗaya su Turji suke nema a yi wannan sulhun ko kuma suna da wani abu a ƙasa?
A'a, tabbas ni a nawa tunani, a nawa mahange. Abinda mutanen nan ke nema sulhu suke nema, amma kuma sulhun nan kada a yadda da sulhun nan sai an tsaya an yi ma abun nan karatun tanatsu.